Ƙarfi.
Zakariya Muhammad.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
Sabuwar Gandu, Kwarin Barka.
To, ya kuke da wannan mutumin na nan?
Maƙota ne.
Eh?
Maƙota ne.
Wannan waye a can a zaune?
Babana ne.
To, me ya faru? Me kai ga ka a hannun 'yan sanda? Da ƙarfi.
Yarinya na ɗauka.
Da ƙarfi mana. A ba mu labari mana, wani irin ɗauka?
Yarinya na ɗauka. Na ɗauke ta akan a bani kuɗi.
A ina ka ga yarinyar?
A ƙofar gida.
Ta san ka ne yarinyar?
Eh.
Eh?
Eh.
Ya sunanta?
Amina.
To, ba mu labari, da ka ɗauke ta ya kai da ita?
Zuwa na can cikin unguwarmu, kafin na je gun da zan ajiye ta tana bacci, sai na ajiye ta akan wani yashi a kan wani layi.
Na'am.
Da na ajiye ta akan wani yashi a wani layi kawai sai na yi tafiya ta. Sai na nemi waya sai na kira shi. Sai na ce Shi baban yarinyar.
Wa ka kirawo? Yana ina?
Gashi nan.
To, ina jin ka.
Sai na ce ya ba da kuɗin fansa miliyan 2. Sai na kashe wayar. Sai da safe ma sai na sake kiransa. Sai ya ce ba su gama haɗawa ba ne. Na koma ɗaki na zauna sai ga 'yan sanda.
To, ya isa. Kai yanzu me kai ka ga yin wannan abun?
Wallahi tsautsayi ne.
To, yanzu misali a ce da ka karɓi kuɗin, me za ka yi da shi?
Wallahi ni kaina ban san me zan da shi ba.
Eh?
Ni kaina ban san me zan da shi ba.
To, a ganin ka me yasa ka aikata wannan aika-aika?
To, Allah shi ya bar wa kansa sani.
Ka ce waye wannan a nan wurin?
Babana ne.
Ya ka ji da ka gan shi a gaban ka kuma gashi ka je ka aikata wannan aika-aika an kamo ka?
Ban ji daɗi ba.
Na?
Ban ji daɗi ba.
Akwai wata nadama da kake yi?
A na yi nadama sosai ma.
Maganar shaye-shaye fa?
Ba na yi.
To, malam, a taƙaice ya ka ji da kaga a cikin ikon Allah gashi an samu wannan yarinya kuma gata a cikin kwanciyar hankali? 'Yan sanda da aka samo ta sun mika ta ga wajen 'yan sanda mata, wanda kuma an kai ta asibiti an tabbatar da cewa kalau take. Ya ka ji a ranka?
Gaskiya na ji farin ciki ba kaɗan ba, kuma ina godiya ga hukumar 'yan sanda sosai da sosai. Wallahi na ji farin ciki sosai.
Ya kuke da wannan yaran?
Na maƙocina ne.
Na?
Maƙocina ne.
To, ya ka ji da kaga cewa shi aka kamo da wannan aikata aika aika?
Wallahi ban ji daɗi ba dai da aka ce maƙoci kamar maƙoci muna tare zaman lafiya da mahaifinsa ya aikata haka, abin ban ji daɗi ba.
Gidaje nawa ne tsakaninku da shi?
Katangan mu a cikin katangan baban su take.
To, kun ji fa. To, saboda haka mu dai jan hankalin da za mu yi wa mutane shine mutum ba kada taɓa tunanin cewa zai irin wannan aika aika kai labari. Tun daga nan duniya ma mutum asirinsa tonuwa zai yi, sai dai ya gan shi haka muna nuna shi, kuma muna nuna ne ba don komai ba, don masu tunanin yin wannan kar ma mutum ya fara yi. Kuma mutum ya ce dai zai aikata wannan aika aika a jihar Kano, to gaskiya ba za mu taɓa bari ba, kowaye duk inda yake lungu da saƙo sai an bi an kamo shi. Yadda kuka ga wannan matashin, da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan babban laifin, wato laifi na garkuwa da mutane. Ka ce shekarunka nawa?
22.
To, matakin karatunka fa, iliminka?
Ban yi ba.
Eh?
Ban yi ba.
Ilimin addini nake faɗa.
Karatun allo nake.
Eh, karatun allo? Kai baka me yasa baka yi amfani da ilimin ka na karatun allon ba kafin ka aikata wannan aika aika ba?
Wallahi tsautsayi ne kawai.
To, muna je jan hankalin matasa, wannan fa ba sana'a bace, wannan ba aikin yi ba ne, kuma ya kamata su hankalta duk wani abu da zai sa su a matsala ko ya sa iyayensu a matsala, kar su fara yin sa. In ba mutum ya ce zai yi, to inda fa zai samu kansa kenan. Muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci.